أبدأ أم تبدأ؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، jama'a masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani nan, manya-manyan malamanmu ne, matasan ɗarikan Tijjaniya, wanda alhamdulillahi a jiya mun yi babban bako, Sheikh Munir Adam Koza, imam kenan, wanda ya zo daga Abuja domin mika ta'aziyyarsa na babban rashin maulanmu almarhum Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, mahaifin ɗaya daga cikin abokan gwagwarmaya, Sayyidi Muhammadu Nasir, wadda a gefe da shi ga shi ɗan uwa Sayyidi Muhammadu Nasir a Nigeria, a gefe da shi ga kuma ɗan uwa a Sheikh Burhanuddin Ibnu Muhammadul Amin, Sheikh Muhammadul Amin Malam Goje. To wannan wani ɗan takaitaccen zama ne wanda a wannan zama muke so mu ɗan faɗakar da 'yan uwa, sabila da wato shi haɗuwa yakan zamo alkhairinsa a zakarar da 'yan uwa da abubuwan da Allah Ubangiji yake umarni da shi, da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake umarni da shi. Sabida kyakkyawan zaman da ya fi kowane zama amfanarwa shine zaman da aka gina alaƙansa akan Allah da manzon Allah. Kuma kowa ya san waɗannan jajirtattun matasa na ɗarikan Tijjaniya, yanda ba dare babu rana suka bayar da ranakunsu, suka bayar da lokutansu, suka bayar da zarafinsu domin su ba da kariya ga addinin Musulunci, su ba da kariya ga manzon Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka wannan zama abin da za a tattauna a taƙaice shine wato muhimmancin neman ilimi ga matasa a wannan zamani, zamanin da yake cike da ruɗani, zamanin da yake cike da barazana dangane da makoman al'umma, zamanin da kowa da kowa, wato duk wanda ya gama cin kasuwancinsa, ya gama neman yanda zai fake, kawai sai ya zo ya joni da malamai, ya ce shi malami ne, wato ba tare da yana da ahliya wadda zai iya wannan da'awan ba, koko wanda zai iya zamantowa a kira shi da malami. Don haka wannan maudu'i a taƙaice, kamar yadda insha Allahu za ku ji daga waɗannan manya-manyan malamai, musamman babban baƙonmu a Sheikh Munir Adam Koza, wato muhimmancin ilimi da neman ilimi ga matasa a wannan zamani, wadda Allah Ubangiji ya saka ilimi dai shine madubi, kuma Allah Ubangiji ya saka malamai su ne suke da wirasa ta kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji yana faɗa mana innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, malamai su ne masu tsoron Allah daga cikin wato bayin Allah, wato lallai masu tsoron Allah daga cikin wato bayin Allah su ne malamai. A wani wajen Allah Ubangiji yana faɗa mana cikin suratul Baqara, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Tsoron Allah abin da yake gadar da shi shine wato taqwa, wato ilimi abin da yake gadar da shi shine taqwa, tsoron Allah. Kuma manzon Allah yana cewa innamal ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To lallai waye malami, kuma me ya wajaba ga matasa su fuskanta a wannan zamani dangane da neman ilimi, kuma a gurin wa za su nemi ilimi? Don haka zan nemi ɗan uwa Sheikh Munir Adam Koza ya yi mana shimfiɗa akan wannan maudu'i, Sheikh Muhammadu Nasir ya yi shimfiɗa, Sheikh Burhan ya yi, sai kuma shi Sheikh Munir Adam Koza ya dawo ya tattauna mana maudu'in ɗin. Daga ƙarshe sai mu yi ta'aliki, sai kuma mu yi addu'a insha Allah. Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadin al-fatih al-khatim an-nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka, masu tare da mu, masu kallo da saurare, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan Manyan malamai na da muke tare da su a wannan mazauni, Maulana Sheikh Junaid Al-Imam, Maulana Sheikh Muhammad Nasir, Maulana Sheikh Burhanuddin, waɗanda mun haɗu don yi wa juna ta'aziyya akan wafatin Maulanmu Sheikh Adamu Musa, Allah ya jaddada musu rahama. Sannan kuma muka ga dacewar tattaunawa akan wannan maudu'i, musamman cewa muna kallo magabatanmu wucewa suke yi, kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce mana: inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idza lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'asa juhala fastaftau fa'aftau wa dallu wa adallu. Shi daman da ake ce Allah zai ɗauke ilimi a ban ƙasa ƙarshen lamari, ba fa za ka waye gari ba ne kana malami kawai sai ka ji abin da ka haddace duk ya zube. Ba haka nan ba ne. Manzo Allah shi yadda Allah yake yi idan ya nufin ɗauke ilimi, malaman yake ɗaukewa. Idan ya ɗauke malaman, sai zama waɗanda suka bi bayan su ba su yi karatu ba. Shi al'umma ba za ta zauna ba jagora ba. Sai a zo a nemi kowane mutum ma wanda ba malami ba, sai a shugabantar da shi, sai a riƙa maisa tambaya ta fatawa na ilimi. Shi ko ba zai ce bai sani ba, sai yi fatawa cikin jahilci, sai ya bata, sai ya batar. To dan haka magabatanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, sun anso wannan ilimin daga magabatansu. Wajibinmu ne mu yanzu kafin su wuce mu san cewa amanan da suka anso daga na gaba, mu ma mun ansa a hannunsu, dan hakan zai sanya mu gadar da shi ga na baya. Dan haka wannan ne ya sanya muka ga wannan maudu'i na jan hankali ga matasa, musamman idan har muka zauna yanzu ba mu yi ilimi ba, to abinda Bahaushe ke cewa wuta ta mutu a hannunmu ya tabbata kenan. Su dai magabata sun roƙo wannan haske kuma ba su bari ya buce a hannunsu ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba abin da ya rage sai mu yanzu mu yi ta bibiyan su, muna riƙan wannan haske daga wurin su, dan ya zama alkhairin da aka samu tun daga zamanin manzon Allah yana bibiya har zuwa yanzu yana nan tare da mu. To wannan ne dalilin da yasa aka zaɓi wannan maudu'in da za a tattauna. Kamar yadda Maulana Al-Imam Junaid ya faɗa, akwai Maulana Sheikh Muhammad Nasir zai shimfiɗa shi ma da Sheikh Burhan, in ya so kuma daga baya sai a ci gaba da abin da za a tattauna. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، al'umma barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci. Da farko muna maraba da shi babban bako wanda ya tattaki tun daga babban birnin tarayya Abuja, a Sheikh Imam Munir Adam Koza, limamin masallacin Sheikh Tijani bin Usman da ke Katamfe a nan birnin tarayya Abuja, domin ya zo ya jajanta mana na rashi da muka samu, ya mana ta'aziyya, wanda tun jiya muke tare da shi har zuwa wannan lokaci. Muka ga bai kamata a watse ba ba tare da an amfana koda da kalma guda ɗaya ba ko zuwa kalmomi. Sannan kuma ganan kuma jajirtaccen matashin malami a Sheikh Imam Junaid, wanda wannan alkhairi na mu taru a wannan lokaci a tunatar da wannan al'umma da shauransu, da ƙarfin shawarinsa ne da kuma nusarwarsa da zuriyar da yake ta yi tun wannan lokaci har zuwa wannan lokaci. Ga kuma Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin Ibn Maulana Sheikh Aminu Malam Goje, wanda yake tare da mu a wannan lokaci, domin shi ma mu ji daga cikin kalmomi nasa wanda take mai muhimmanci, mai amfanarwa. To alal haƙiƙa, yan uwa da suke bibiyan mu da su yi mamaki a daidai wannan lokacin, topic ɗin da muka ce a yi magana shine muhimmancin neman ilimi, musamman ga matasa a wannan zamanin. Ba sai mun faɗi wannan kalmar ba, amma munasabar wannan lokaci ba mu da wani abin da ya kamata mu isar da saƙo wa duniya fiye da a tashi a nemi ilimi da kuma muhimmancin neman wannan ilimin. Me yasa? Waƙi ya tabbatar mana da haka, hadisin da Sheikh Imam Munir Adam ko zai ja mana, wanda Al-Imam al-Bukhari rawaita, manzo Allah sallallahu yana cewa Allah bai ƙwace ilimi kamar yadda za a ƙwace kaya a hannun bawa, amma yadda Allah yake karɓan ilimi yana ƙwace shi ne da ƙwace malamai. Idan ya zamo babu malami wanda zai maye, sai ya zamo fa khalafa min ba'dihim khalfun, an samu wanda su kuma sun maye ada'ul ilma din kenan. Wa'innan da su tozartar da ilimin, da su tozartar da dukkanin abin da yake akwai, saboda su ba su samu ilimi ba. Daga nan ne mutum zai zo da niyyan yana so ya bauta ma Allah, amma sai ya ta hauka, yana ganin kamar bautar Allah yake yi. Da aka gani wannan abubuwan da ya duka haka kai duka irin wannan lalacewan ilimin ne. A wannan zamani zaka ga mutum ya hazi wa ya tashaddaq, yana magana, yana ihu akan yana so wai ya isar da saƙon manzo Allah, amma a zahiri rushe saƙon annabin yake saboda rashin ilimi. Shi yasa al-Imam al-Bukhari yake tabbatarwa babi guda a cikin littafinsa, yayi mata mai suna al-ilmu qabla al-amal wal qawl, wato ilimi kafin aiki, kafin magana. Kafin ka koyi magana, ka zo ka ce Allah ya ce ko annabi ya ce, dole ka koyi ilimi. Kafin ka je ka yi aiki, sallah raka ɗaya, raka kaza, ka koyi ilimi. Me hujja? Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illa la ilaha illallah, ko ka sani babu kowa sai Allah. Sai Allah ya ce fa'alam, sai zama ya fara gabatar da al-ilmu tukun ya ce annahu la ilaha, tukun aikin, tukun itikadi, tukun zance. Ashe wannan yake zama mana wajibin mu mu koma ga ilimi, mu tattari ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi hadisi wanda annabi ke cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid dini, duk wanda Ubangiji ya nufe shi da alkhairi zai sa ya gane addini, zai ganar da shi addini. To lallai babu a gane addini sai tare da ilimi. Kuma lallai kalubalen mu matasa a wannan zamani, yanda muke gani, wato ruwa na cin mana, zamani kullum ƙara canzawa yake, ɗabi'u muka sani na musulunci ne santan mu suke, sannan kuma malaman da suke mana irshadi zuwa ga Allah su ma suna ƙara raguwa, suna bari. Sai mutum ya duba duk gidan da ya san gida ne da aka tsaye da ilimi da shauransu, a da an karantar, to zaka ga a yanzu ko da ana karantarwan babu ɗaliban da suke zuwa neman ilimi. Wannan an fuskanci gidaje da yawa wanda ta kai gama malaman da suke karantarwan suna ɓoyewa da kansu, ba su ma da ɗaliban da su koyi ilimin balle su karantar. Wannan idan ya nuni akan wani abu, lallai an rafkana wajen neman ilimi, an ba da neman rayuwa ya fi neman addini. Saka baran cika mu da magana ba, ga Sheikh Burhanuddin zai gabatar da jawabi kafin mu koma kan Sheikh Junaid Imam Munir da shi ne ya gabatar mana da wannan topic din. Muna sauraro baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa wanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam.
A wannan iltiƙa'i na manya-manyan malamai matasa wanda suka ɗauki nauyin difa'i ma dukkan shubuha da ake neman rikitar da ƙwaƙwalen al'ummar musulmi. Allah ya saka musu da alkhairi. Bil akhasi babban baƙonmu a Sheikh Munir Adam Koza, wanda ya zo mana babban limami daga cikin manyan masallataiya na birnin tarayya Abuja a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Ga munan tare da Malam Munir a hotel, muna ɗan gabatar ma da ɗan wani ɗan takaitaccen muhadara.
Ya tattaki zo mana domin ya mana ta'aziyya, wato sunna na musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar cikin cewa in an yi rasuwa musulmi, yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi. Ya jero abubuwa da yawa, ya ce to in kuma ya rasu ka masa ta'aziyya, wani ruwayan har ma ka raka shi. Sheikh Munir Adam Koza, Allah ya saka da alkhairi, ya yi tattaki ya zo domin ya mana ta'aziyya na wannan babban rashi da muka yi a wannan babban shehi namu, ɗaya daga cikin wato sauran mazajen jiya, Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa rahimahullah. Sannan ga kuma babban Imam a Sheikh wato Imam Junaidu Abubakar Siddiq, babban limamin Juma'a da ke babban anguwa a cikin jihar tamu ta Bauchi, wato anguwan Ibrahim Bako. Sannan ga shi ɗan uwa da muke ta'aziyyan tare da shi, Shine Shehu Muhammad Nasir, shi ma babban jajirtacce, Nasir Sunnati wal Islamiyya wa Failati Ɗariƙati Tijaniya. To alhamdulillahi, sha'ani na fadalan ilimi, ko kuma yanzu wannan zamani namu abin da muka fuskanto na rasuwa da malamai suke ta yi, wannan babban masifa ne. Domin in muka duba da hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake faɗan cewa, yake ce lamautu ƙabilatin aisaru min mauti alimin. Mutuwan ƙabila, ƙabila guda ta mutu lokaci guda, to masifan ta si ya fi sauƙi akan mutuwan malami guda ɗaya. Kaga ashe wannan wato rashin malami a tsakanin al'umma masifan baya da iyaka. To babu abin da ya rage mana mu yanzu 'yan baya, kamar yadda wayannan malama suka faɗa, illa mu tashi mu nemi ilimi. Ko da aya ɗaya na Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya gwada falalan ɗan adam daga kan babanmu Annabi Adam, abinda aka fifita shi akan mala'iku wanda sun kasance ba sa ci, ba sa sha, ba sa bayan gida, ba sa bacci, ba sa aure, lailan wani haran ibada ne nan bayi su zo su yi kuma sujada wa babanmu Annabi Adam. Amma abinda Allah ya fara fifita su lokacin da suka fara tambaya wa Allah subhanahu wataala, ma yi sujada mu masu zub da jini, masu kaza, masu kaza. Amma Allah sai ya ce wa allama Adama lasma'a kullaha summa aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Daga nan aka bashi ilimi, ba dukiya Allah ya bashi ba, ba mulki Allah ya bashi ba, ilimi Allah ya bashi, wanda suka gagara faɗin sunayen wasu abubuwa. To daga nan suka faɗi suna masu sujada. To kaga ashe farkon darajar da ya fara bamu mu ƴaƴan Adamu ko tun daga kan babanmu ilimi ne. Ashe bai tsari kuwa ga wani wanda yake kira shi ɗan adam ne musulmi a ce ya rayu yana cikin wato da baibayi na jahilci ba. Aya na biyu kuma Allah subhanahu wataala ko shi muka kula da ya ce ba a daidaita wanda yake da ilimi da wanda baya da ilimi. Wal hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Allah ya ce shin da su yi daidai kuwa da mai ilimi da wanda baya da ilimi? To me dai hana kowa ya ƙoƙari ya nemi ilimin nan ko dan abin da ke ma wajabci na kansa? To wannan a taƙaice ni ma shimfiɗan da rinyi barin yi dogon bayani ba, dan mai da ragaman wannan tafiya zuwa ga Imam Shehu Imam Junaid. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi wa manya-manyan malamanmu waɗanda muka ji shimfiɗa daga gurinsu, wanda wannan maudu'i ba wai zai ɗauki tsawon lokaci ba ne, sai dai kowa da kowa ya san ba yanda za ka yi ka ga waɗannan zakuna, wato likulli ƙarmin ila lahamil ida ƙarimi, kowa yana sha'awan ya ji me zai fito daga bakin kowane jarumi daga cikin waɗannan jarumai. To, kamar yadda Shehu Munir ya mana shimfiɗa da Sheikh Muhammadu Nasir da Sheikh Burhanuddin, duka dai abin ana magana ne akan ilimi da kuma muhimmancin matasa su mai da hankali wajen neman ilimi da kuma muhimmancin zaɓen malamin da za ka yi karatu a gurinsa. Kamar yadda malaman nan suka faɗa mana, iya jawabin da suka mana ya ishe mu ya zama mana abin dogara akan falala na ilimi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ne ya faɗa, ya ce Allah ya shaida da shi da mala'ikunsa, sai ya ce wa ulul ilmi. Ulul ilmi anan har annabawa duka sun shiga ciki, sabila da faɗi na abin da ya shafi ɓangaren ilimi, sabila da dukkanin annabawa ilimi ne abin da suka zo da shi, sun zo da gado ne na abin da ya shafi ilimin da Allah Ubangiji ya warrasa musu. Sannan kuma kafin na mayar da magana abin magana zuwa ga Sheikh Munir, wato ilimi shine abin da yake mayyaza mutum da dabba. Duk wani abin da mutum yake da shi, to dabba ma yana da irin wannan abu, sai dai kawai al'ilmu, ilimi, wanda wannan ilimi ɗin shine abin da mutum zai na idraki da shi, zai na Hangen abin da ya dace da abin da bai dace ba, zai na tadabburul awaqibi da shi, wa ma'ana tunanin menene aƙiba na kowane al'amari da sauransu. Saboda haka, Shehu Malam Munir, jama'anmu a daidai wannan lokaci suna cikin tsaka mai wahala. Wannan tsaka mai wahala shine yadda aka yaƙi abin da ya shafi wato turas na malamanmu, aka yaƙi wannan da dabara ta hanyar yadda a da ɗalibin ilimi kafin ya fara karanta komai zai fara sanin wato menene abin da ya shafi i'tiqadi, abin da ya shafi tauhidi, zai kuma san menene abin da ya shafi ibada, fara'idul wudu'i, fara'idus salati da sauransu, wanda za mu su aka karantar da mu a qawaidi da ishmawi da akhdari, Izziya, risala, wanda dai abin da za a fara gina ɗalibin ilimi a kai shine waɗannan tubali kafin ya je ga wasu abin da ya shafi ma ɓangaren karanta nahawu ko sarfu. Sabila da wato wa'alam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa ar-rabba min al-marbubi, ko inji al-imam al-Qurtubi, wa anna lil khalqi ilahan wahidan laysa lahu fi mulkihi mu'anidan. To wani irin jan hankali ne Maulana za ku yi dangane da yadda wato aka ruguje kafin ma a zo shi kansa ilimin, yanda ake wasa da ilimin ma, na misali a ce ilimin tsarin jami'a ko ilimi na tsarin masters da har zuwa dai waɗannan darajat na karatu. To kafin a je kan wannan matakan ilimin nan da yanzu suka yi kusan su zamo a hadisu samiri suhadi, ma'ana hira kawai an mance da su, abin da ya shafi abin da ake karantar da mu da lugha, abin da ya shafi fiqhu, abin da ya shafi manzumatu na lugha, ko ko in ce manzumatu na fiqhu din, da kuma abubuwan da ya shafi ash'ar wadda mutum zai karanta ya samu ƙarin son annabi, ya samu hikima da sauransu, tun daga kan alburda, albadamasi, zuhudu na Ali ibn al-Husaini, da hamziya na al-Busiri, da ishiriniya na al-Fadhazi, da wutriyat na Wa'izul Baghdadi, da ashariyat da Ibn Durayd, da daliya na al'alusi, har zuwa dai shu'ara'ul jahili da maqamatul hariri da maqamatul hamdani. To me zaka ce mana dangane da juyar da hankulan ɗalibai zuwa ga komawa zuwa ga waɗannan turas ɗin, da kuma wato su ji cewa aikin nan zai dawo kansu ne sabila da yadda magabata suke ta karewa? Na'am, akramakallah.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Maulana, dangane da halin da muka samu kanmu yanzu na yanda aka canja tsarin karantarwar da magabatanmu suka bi a kai zuwa ga wani sabon tsari, illar a fili take ta dalilai kamar haka. Na farko, idan aka ce tsarin da magabatanmu suka ɗauka ɗin nan a baya ya kamata a canja shi ne saboda za a kawo wani wanda ya fi shi, to sai mu ce ka sani fa dukkan malaman da suka gabata da kake ji duniyar ilimi yanzu ba za ka iya yin magana a kowane fanni na ilimi ba sai ka ambace su. Irin wannan tsarin da ake son gusarwa shi suka bi, farawa da ƙananun littattafai waɗanda za su tafi a kansu a matakin farko har zuwa kan manyan littattafai. Duk wani malami da kaji yanzu ya zama babban malami, wannan tsarin ya bi har ya kai inda ya kai. To tun da ko wannan tsarin in aka bi shi ana iya zama duk abin da ake so a zama a duniyar ilimi, ba buƙatar a canza shi. Na biyu, wannan tsarin da ake son kawo al'umma cewa wai ka aje littattafan waɗannan na malaman fiqh, tunda ai dukan maganan ana gina ta ne akan cewa malaman fiqh a aje duk littattafan malaman fiqh da fahimtocinsu, a koma kawai qala Allahu qala Rasulullahi. To wannan din sai mu kalla, shin yanzu shi wannan tsarin da ake kawo malami nawa ya fitar? Har yanzu bai fitar da malamai ba sai masu kankambar cewa sun karanta. Shine zaka ji mutum ya je ya samu hadisi guda ɗaya ya makale akan shi, ya zo ya ruguza masail da yawa na addini saboda dogaran shi da wannan hadisin ɗaya. Abin da ya jamar da ya biyo matakan da magabata suka bi a baya, da bai shiga wannan yanayin ba. Kafin ya zo kan wannan hadisin guda ɗaya ya samu shimfiɗa mai yawa, wanda in ya zo ya ci karo da wannan hadisin to zai kalle shi ta mafuskanta da yawa, ba zai saba da ƙa'idojin ilimi na malaman musulunci ba, ba zai ruguza kowane tsari ko kowace mas'ala ko kowace fatawa ta malamai ba. A zo ya daga baya ya zama in akwai wani abu da za mu ci irin wannan tsarin ya kawo shine jayayya kawai a cikin duniyar ilimi, amma bai ciyar da ilimi gaba ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ka kalla Ko mutum lokacin da ya tashi yana yaro ƙarami, shi fa ilimin nan da ake karantawa, kamar yadda Maulana ya faɗa, irin su Akhdari, a tafi irin su Iziya, Risala, a yi ta hawa hawa har aje inda za a kai a duniyar ilimi. Wato lokacin da mutum ya tashi yana ɗan ƙarami a duniyar ilimi bai san komai ba, sai wasu suka yi ijtihadi, suka niƙe, suka tankaɗe, suka tuƙa, suka kawo masa daidai abin da an bashi ci zai yi. Dan an san yanzu an bar shi sai ya je ya nemo, ya noma, ya sare, ya girbe, ya yi komai, ba zai iya ba. Don haka sai suka tace, suka karanta Ƙur'anin, suka karanta hadisan, suka gane fiƙihun da ke ciki, sai suka tace, suka rubuta ƙananan littafai, suka aje, wanda ya taso yana ƙarami a duniyar ilimi sai ya fara da su, sannu a hankali, sannu a hankali, har ya je inda zai ɗauko daga inda suka ɗauko. Wato kwatancin shi kamar yaro ne a gida, idan ya tashi kawai tuwo yake gani a tuƙe za a bashi, amma bai san wahalan da aka biya aka kawo wannan wurin ba. Amma sannu a hankali, yau da gobe, yau da gobe, kafin zuwa wani lokaci sai ga kan ya ci tuwo har sai an ce je ka kai niƙa, wato an fara sa shi aiki kenan. Daga nan kafin ya kai niƙa wata rana kan ya je gaba, bayan nan sai ka ji an ce je siyo mana masara, har a koya masa ya ake zuwa gona. To idan yaro ɗan ƙarami ya zo kace ya ce ba zai ci wannan tuwon gyararre ba, shi ma zai je inda ake samo tuwon ya samo, to a ma'anan shi ba zai rayu kenan. Dan haka duk mutumin da ya ce zai bar wannan ijtihadi na malamai wanda suka tara ƙananan littattafai, ya ce yanzu nan kaga mutumin da aka rumkun Allah bai bambance tsakanin a ko hurufin hijaiya wani bai karanta ba, kila wani ya karanta bai san komai a duniyar ilimi, sai kaga yaron goma Sahih Bukhari ya ce ya tafi makaranta zai yi karatu.
Wato kamar ma akramakallahu, matsalolin da ake samu a yanzu na taɓarɓarewan al'amari da kuma rarraba tunanin mutane shine ma'ana rashin dogaro da waɗannan matakan. Kawai mutum ya tashi ya rungumo manya-manyan littattafai ya ce kuma zai iya yin wato fatawa da waɗannan littattafan ba tare da ya koma. Wato wannan shi ya haifar da waɗannan
Wannan shine babbar dalilin da ya haifar da wannan halin da muka samu kanmu a ciki.
Na'am.
Shine dalilin da yasa yanzu zaka iske matasa babu karatu sai jayayya. Abinda zai baka mamaki, akramakumullah, zaka ji mutum sai ya je kawai saurari karatun wani malami a masallaci, a ce an karanta masa Bulugul Maram ko a ce an karanta masa Sahihul Bukhari, sai ya je wani hadisi, da wannan hadisin sai ya zo ce mas'ala kaza ta mai Ahlari, da mas'ala kaza ta mai Iziya, da mas'ala kaza ta mai Risala, dukkanin su waɗannan malaman sun saba da zancen manzo Allah, amma shi wannan hadisin guda ɗaya kawai ya sani.
Wato Shehu Muhammad Nasir, sai na tuna da a wani lokaci muna gidan wankin mota da kai, sai wasu suka zo suka kawo mana kadiyan maganan Abdul Jabbar.
Na'am.
Da ya zo sai ya jawo wani hadisi ya ce to wai wa hadisi kaza kaza ya ce kaza, sai na ce to yanzu wane kai har ka kai ka ɗauko hadisi ka yi istinbaɗi ka fitar da hukunci, wane wane da na san ko islam Ko ma ba ubai da shi.
Kuma ba dai ubai da shi. Iziya in ka buɗe mai bai san.
Iziya bai iya karanta ta ba.
Amma shi yanzu yana gwagwarmaya ne da su Imam Bukhari a fannin ilimi.
A fannin ilimin hadisi dai hukunci wa Bukhari.
Da su al-Imam Suyuti. Da su Imam Suyuti, su Ibn Hajar al-Asqalani, zai gane abin da su ba su gane. Wato wannan yana nuna kamar taɓarɓarewa ne na ilimi da aka samu.
Sosai.
Yana ta kai ga kowa ma, da wanda yana da ahaliya da wanda bai da shi, yanzu yana da ikon ya sa baki kawai tunda bata da wani security.
Sosai.
Gaskiya ne.
Sosai.
Gaskiya ne.
To duka wannan shine illar da wannan canjin salon karantarwar ya kawo. Wato ina nufin idan ka kalla da kyau zaka fahimci bai ciyar da al'umma gaba ba, jefa su kawai cikin haɗari.
Haka ne.
Yanzu an mai da mutane kamar yadda kuka faɗa, mutumin da hadisi ɗaya taɓa ji, shi ma yanzu da ya saurare shi a lakca a masallaci ko saurare shi a kaset, da zaka ce ya maimaita maka shi sai ka ji ɓanna wajen maimaitawa kawai.
Sosai.
Dan hatta lafuzan ba zai haddace daidai ba.
Kamar kana na aka yi.
Tashin hankalin sai ka bashi takarda da biro ka ce ya rubuta. Aiki ya ƙara girma. Amma wai yanzu da wannan hadisin zai ce duk waɗannan malaman sun zama condemn, sun cutar da addini. Wai shi yanzu ya gano wanda zai gyara addini. So ashe wannan sabon salon karantarwar banda cutar da al'umma ba abin da yayi. Alhali wancan kuma da ake son ruguzawa shine yake gina malamai. Al-Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa ya zo yana fassara al-alimur rabbani, ar-rabbaniyun, sai ce al-alimur rabbani huwa alladhi yurabbi an-nas bi sighari al-ulumi qabla kibariha. Idan dai har kai ar-rabbaniyi ne, yadda ake gane ar-rabbaniyi, giwa giwa. Allah ya taimaki shi, ahlan marhaba.
Shahul Fati. Shahul Fati. Bismillah, tafaddal. Tafaddal. A Allah wallahi, tafaddal. Ai ƴan uwa duk sun ji sun ji zuwanka.
Haba akar
Bismillah.
A wallahi sai kun zo, sai kun zo Maulana.
Bismillah. Bismillah, ka zo.
Bismillah. Ci gaba, Shehu Munir. Ci gaba, Shehu Munir.
Saboda haka allazi yurabbin nasa bisigharil ulumi qabla kibariha. Dan haka dukkan al'alimin rabbani wannan usulubin yabi. Matukar ba za a bi wannan usulubin ba, to jama'a, banda halakarwa, banda shiga cikin mummunan yanayi, ba abin da zai faru da su. Dan haka wajibi ne wannan tsohon tsarin da ake ce masa wai tsohon tsari, dole shi za a bi in ana so a taimaki al'umma a cikin alkhairan da ake so a samar na al'umma nagari masu ilimi nagari wanda zai amfani al'umma, ba wanda zai cutar da jama'a ba.
Masha Allah. To alhamdulillah, Sha Abul Fati ya zo. Ya tarar muna. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah. Ya gajiya? Alhamdulillah, maraba maraba. Sha Abul Fati ya zo ya taras muna tattauna wani maudu'i hassas jiddan akan wato taɓarɓarewan abin da ya shafi ilimi da kuma kiran matasa akan komawa zuwa ga karatu da karantarwa, ko komawa zuwa ga ainihin wato littattafai na musulunci wadda al'umman musulmi suka, magabatan musulmi suka wallafa waɗannan littattafai domin karantar da al'umma. Abinda Shehu Munir yake tattaunawa shine wato yanda aka ruguje, ake son a ruguje matakan nan na koyan addinin musulunci ta hanyar ƙawa'idi, akhdari, Izziya, risala da waɗannan ash'ar, wanda ta waɗannan ash'ar ɗin mutum zai samu tamakkuni a lugha har ya iya ɗauko abu ya fahimci mustalahat na sauran karatuttuka. To yanda aka ruguza waɗannan, aka mayar da mutum kawai zai iya ɗauko mujarradin hadisi ya ce zai yi istidlali da hadisi, ko ya ce Ibnu Hajar ya yi kuskure a kaza ba tare da yana da tamakkuni a wannan ɓangaren ba. To akramakallahu, sai mu ji menene za ku ce mana a wannan maudu'i din, akramakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah, manya-manyan malamai waɗanda na tarar suna jawabi, wanda duk abin da suka faɗa na san fihi kifaya, an isar da duk abin da za a isar, musamman jawo hankalin 'yan uwa akan abin da ya shafi ilimi, musamman ilimin addinin musulunci, wanda abin yanzu koyaushe muna gani baya-baya yake yi, ta hanyar da manzo Allah ya faɗa cewa Allah zai ɗauke ilimi a tsakanin mutane, amma zai ɗauke shi ne ta hanyar ɗauke manya-manyan malamai na Allah waɗanda suke koyar da mutane abin da ya shafi addininsu da sauran abubuwa. To alhamdulillahi, ni a taƙaice abin da zan faɗa bisa jawabai na manyan malamanmu nan da suka gabatar, wanda na tarar da Saidi Munir yana jawabi, ga shi Muhammadu Junai, ga shi Muhammad Nasir, ga shi Burhanuddin gaba ɗaya gaba ɗaya, Johnny Halifa ce Burhanuddin Rabbani. To ala ayyi halin, abin da zan gaya wa 'yan uwanmu shine shi ilimin nan yanda ake tunaninsa, da yawan mutane sukan ɗauka mai yawansa, mai tarinsa, mai kaza shine yake da, ko mai yawan baki shine yake da ilimi, wanda wannan abin ba haka bane. Inda da haka ake lura da shedan babban malami ne, to amma kuma gashi ga yanda iliminsa ya kai shi. To kuma shi ilimin nan wani abu ne da ba a wadata da shi. Idan ka fara neman shi, akan neme shi ne minal mahdi ilal lahadi, kamar yanda malamai suka faɗa, za a nemi ilimi ne tun daga zanin goyo, tun daga nan lokacin kake neman ilimi, domin ɗan adam daga an haife shi abin da zai fara yin kuka da shi abu ne wanda yake kukan da zai fara yi ɗin nan kuka ne na cewa ya samu wani ilimin da rayuwar da da bai santa ba yanzu yayi, sai yi kuka. Ilimi na biyu kuma zaka ga nan da nan mutum ana bashi, akwai ilimi na fitara wanda Allah yake sa mai, shikenan mahaifiyarsa tana bashi nono sai kaga ya kama. Wannan duk ilimi ne, wai ana gwada mutum tun in ya zo yana faɗowa duniya rayuwarsa za ta kasance cikin makaranta ne, haka zai yi ta tafiya, haka zai yi ta tafiya har zuwa ƙarshen lokacin da za a ɗauki mutum a sa shi a cikin kabari. To babu shakka yanzu irin abubuwan da muke fama da shi, yawanci mutane za a ga wani musiba ya auko mana a karan kullah, sai a ce mutum kawai ya tashi sai ga ya kinkimo Sahih Bukhari ko ya kinkimo Sahih Muslim ko wani babba daga cikin manya-manyan littattafan hadisi, amma tun da yake bai taɓa sauke al'arba'un nawawiyya ba, bai taɓa saukewa ba, amma ya ɗauko Sahih Bukhari. To irin wannan tsallan baɗaken yana cutan matasa da yawa, yana cutan almajirai ƴan uwanmu da yawa. Ya kamata a san komai ana yin shi mataki-mataki, kamar jawabin da Shehu Junaidu yayi, yana da kyau mutum ya lura Daga ina zai fara? Komai gini ana fara yin sa ne daga asasi kafin a je sama. Kuma su waɗannan littattafai da ake magana na su fiqhu, kaman abin da ya shafi tun daga kansu Akhdari, Ashmawi, Izziya, Risala, Askari, har zuwa abin da ya sama, waɗansu littattafai ne da suka tato maka madara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace suka baka. Kamar yadda malaman mu suke faɗa cewa yanzu zaka ga in ka je asibiti gami akwai likita zai ɗauki paracetamol ko wani Panadol ko wani magani ya baka. Wannan maganin da likita ya baka ɗin, waɗansu magunguna ne da aka samo su daga jikin bishiyoyi, daga jikin kaza. Inda likitan zai yi maka ta mahaukata sai ya ce tafi jikin bishiyoyin nan ka je ka gabtar bishiyoyin ka ci, zaka warke, domin daga jikinsu aka yi paracetamol. Amma bai maka haka ba, sai ya kawo ka jikin gurin da aka tankaɗe daga jikin wannan bishiyoyin aka baka. To wannan bishiyo maganin da aka baka a asibiti, wannan su paracetamol su kaza, su ne wannan Ahalari, Ashmawi, Izziya, Risala, wanda aka tankaɗo su daga hadisan manzo Allah. Amma idan mutum ya ce zai tafi, annabi yana da yawa alaihi salatu wassalam. Hadisan annabi zaka je ka samu waɗansu hadisan akwai nasikhai, akwai mansukai, akwai hadisin da a waɗansu awarid ya shigo musu wanda sai malamai sun tantance su, wanda malaman da suke tantance wannan hadisin a littattafai ne wanda zaka samu fa irin su Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari. To wannan ina ɗalibi zai iya rungumo wannan? Ko kuma ka je ka samu irin Sharhu Muslim na al-Imam an-Nawawi, ko ka samu wasu manya-manyan littattafai waɗansu wanda aka yi mustadrakatu ko kaza da sauransu. To sai ga mutum ya samu halɗi, ba za ka iya fahimtar hadisan su kaɗai ba, dole sai da sharhi. Sharhin kuma ya fi ƙarfinka, dan malamai ma sai da yaya waɗanda suke abin nan. To da haka yanda ake ruɗan mutane za a sada su da sunna. Mu ba ruwanmu da yanda za a ji ana faɗa cewa ba Maliku ba ne ya bi annabi, ba annabi ba ne ya bi Maliku ya daraja, Maliku ne ya bi annabi. Haka ne, wannan gaskiya ne, amma kalimatu haqqin ne, amma urida bihal batil. Gaskiya ne, Maliku annabi yayi bi daraja. To amma shi Maliku da ya gano abin da ya gano daga annabi ya ce gashi, kai mai faɗan wannan magana cewan ba annabi ba ne ba Maliku ya daraja, kai kuma yanzu so kake abin da ka gano daga maganganun annabi ne kake son mutane su karɓa daga wajenka, Su bar na Maliku.
su bar na Malik.
To ai ni kuwa na fi amincewa da Imamu Malik akan in amince da maganan wani.
Har yanzu dai ba na annabi aka ɗauka ba.
Har yanzu ba na annabi aka ɗauka
ba. Ba na annabi aka ɗauka ba. Naka kai yanzu da kawo shawara.
Kwarai da gaske.
To kaga?
Yawwa, wannan aka yake. Da haka wannan bangarori biyu ɗin nan jama'a mu su kula da su. Bangare ɗaya ɓangaren izala yake, ɓangare ɗaya a cikin musufaye yake. Waɗannan ɓangarorin dukkan su ƙarya suke. Wani ɓangare ne yake cikin sufaye? Masu cewa sake kowa kama annabi, wallahi yana jin ranka, ƙarya yake maka. Kalimatu haqqin ne amma urida bihal batil. Ba yanda za a yi ka je kan annabi ba tare da wasiɗa ba. Wanda ya ce maka ka sake kowa ka riƙe annabi da sharaɗin ya ga manzan Allah, daga sharaɗin za ka ga annabi kai da annabi. Amma daga zaran za ka ɗauko littafin wane ka ce ya ce maka annabi ya ce, ashe baka riƙe annabi kawai ba, ma'ana sai ka bi ta kan wani za ka je kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen mu ya kamata su fahimci haka. Daga cikin izala kuma masu yaƙan mazhaba, a ce ku bar kowa, ku bar Maliku, ku bar Abu Hanifa, ku bar al-Imam Shafi'i, ku bar Ahmad, ku riƙe wai annabi sallallahu alaihi wasallam. To in an ce ka riƙe annabi sai ka ce to ba na annabi, amma ba da Bukhari ba, ba na annabi shi kadai, ba da Muslim ba. Zaka
ba isnadi, ba na annabi, ba isnadi, duk wannan mazajen isnadin a jefar da su kawai.
To da haka waɗannan turas yanda ake gani lallai muna musamman ƴan uwanmu yan ɗariƙan Shehu Tijjani, muna ba da shawara yanda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, ɗariƙan mu nan ta ilimi ce. Tariqu mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙa ce ta tsantsan yaddan Allah, ta neman gaskiya, an kafa ta da Alƙur'ani da sunnar manzon Allah. Sunnar annabi ba sunna na cuwa-cuwa waɗanda in sun zo za su kira sunnar sai ka ga in ka ce meye sunnar ba za su iya baka abu ɗaya da suka samar wa musulmai ba.
su sun ɗauki sunnan kawai Uniform ɗinsu ne, in ka sa uniform ɗinsu kawai.
In ka sa uniform ɗinsu ka ɗangala wando ka cika gemu, shikenan ka zama ɗan sunna.
Ne uniform.
Amma in ka yi saɓana haka shikenan sunan ka ba ahli sunna ba. To mu ba irin wannan sunnar ba. Sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na halaye, na koyar da ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan muke so mu gani. Ba ta yanda mutum ya zo yana ce maka sunna sunna, kace ban sunna ɗaya, har ya mutu a gurin in zai mutu ko za a bashi kiɗin aljanna ba zai ce ma ga sunna ɗaya da yake kiran mutane wanda ya samu al'umma annabi ba su kai ba. To mu wannan shine muke kira. Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi.
Na zo na samu mudakala ɗaya insha Allah.
Wato Alhamdulillah, Shehu Abul Fathi ya ba da mudakala mai kyau sosai mai daɗi. Ba mai Shehu Burhan ya ba da mudakala mai kyau mai daɗi. Kuma ɗan ta'aliƙin da zan yi akan jawabin shine, wato ya kamata mu yi tunani sosai, mu zurfafa tunani akan meye ya sa magabatanmu daga lokacin da ɗalibi ya taso suke gina shi su kafa shi akan waɗannan littattafai na zaure da mukan samu mu karanta, wanda yanzu ake so a ruguje wannan, a rufe wannan babin gaba ɗaya, ya zamanto ma dai kawai makaranta shine abin da kowa kawai zai iya zamowa malami.
Zarewa ne kawai.
Kawai wanda ya yi jami'a ya dawo daga jami'a, ko da baya da wato background na abin da ya shafi waɗannan turas ɗin, zai fito kawai ya zama shi malami ne mai da'awa da zai kira mutane zuwa ga abin da ya ga dama. To ni kafin na maida abin magana zuwa ga Shehu Burhan, ta'alikin da zan yi a nan maganganun Shehu Abul Fatih ɗan guda biyu ne zuwa uku. Dalilan da ya sa magabatanmu ɗalibi yana tasowa da a ce to ƙawa'idi, ahalari, Izziya, risala, a zo a ce waɗannan littattafai, alburda, waye waye da sauransu. Wato ƙawa'idi dai abinda mutum da ya fara sani shine tauhidi. Wane ne Allah, sifatus as-sifatus salbiyya, as-sifatul ma'ani, as-sifatul ma'nawiyya, al-ja'izu fi haqqillahi ta'ala, al-mustahilu fi haqqillahi ta'ala, har abin da ya shafi manzanni gaba ɗaya ka san waɗannan. Sannan ka san farillan alola, sunnonin alola. Kaga wannan abu ne da ya shafi ibada wanda kwata-kwata a ciki babu ja. Domin a zamanin da sai mutum ya kai wani tsawo na ilimi ma bai dawo zuwa ga ilimomin nahawu ba, sabila da ana tsorace masa ya shagala da jayayya. A'a, ana son ya samu tamakkuni sosai a abin da ya shafi ilimi na furu'a, ilimi na fiqhu da sauransu. Abin da yasa kuma ake ɗaura mutum a waɗannan littattafai na lugha, wato lugha ne, amma kuma akwai wata abin da suka ɓoye cikin lugan, Shehu Munir. Wannan abin da suka ɓoye ɗin shine karantar da tsantsan san manzon Allah. Yanzu kaga alburda, an ce maka ka karanta lugha, kafin ka gama alburda zuciyanka dai ya kamu da ƙaunan annabi ƙwarai da gaske, ta yadda babu wani abin da za a kawo maka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na rauni ka ji zuciyanka ya karɓi wannan. A ce ka karanta hamziya, a ce ka karanta zuhudu, zuhudu kuma za ka ga gudun duniya da kuma tsoron duniya da kuma abin da ya shafi wato wulakantan duniya. A ce maka Badamasi, za ka karanta zurfafa na nau'in son manzan Allah. A ce maka ishiriniya da ashariya, duka za ka ga waɗannan sun tafi ne su karantar da kai son manzan Allah, a janibi guda kuma su makka na zuciyanka da wato kalimomi masu tsada na larabci, wanda idan mutum bai san su ba, ba dole ya samu tamakkuni wajen karanta littattafan musulunci ba. A gefe guda kuma a ce maka ga irin su Ibn Durayd, ga irin su Daliya, wanda a ciki zaka koyi hikimomi da falsafa ta rayuwa, ka zo har shu'ara'ul jahili, ka ga nan ma abubuwan da za a nuna maka har zuwa makama. To ainihin abin da mutane ya kamata mu gane shine rushe waɗannan turas ɗin ana son a raba mu da ainihin ilimin addinin musulunci. Shi bature dama ya haɗaɗa planning ɗin yadda zai rusa mu ta wannan turas ɗin. Menene haɗaɗawa? Shine duk wanda ya karanta littattafan musulunci ko ya haddace a ƙirjinsa, wai idan bai je ya yi karatu na wato tsarin boko ɗin nan ba, to a gurinsu wannan ba malami ba ne, ba zai karantar ba, ba za a ɗauke shi yana da wani kima ba. Kai hatta limanci ma yanzu ana dab da zamanin da ba za a baka limanci ba sai kana da wannan qualification ɗin. To wannan qualification ɗin kuma mutum bai karanta komai ba, za ka iya samun, na taɓa ji daga bakin Maulana Profesa Makari, ya ce ya san wanda profesa ne, ya kai matsayin profesa a Islamic, ya ga nuskan Sahihul Bukhari a gurin sai ya ce tun da yake bai taɓa gani ido da ido ba, bai taɓa ganin nuskan Sahihul Bukhari ba. Kawai wani ɗan boko ne da za a karantar da shi wasu tsare-tsare da dabarbaru, to shine kuma zai zo ya zama malami a cikin al'umma, shine zai zama wanda za a yi itibari da shi, wanda gaba ɗaya yanzu hankali ya koma zuwa ga wannan ɓangare ɗin. Wato ainihin ma ɗalibai wato suna gudan karatun zaure ɗin sabila da idan kai ma da a barka da abinka ne. Ainihin su kuma waɗanda suka kafa waɗannan zaurukan sun tafi da abubuwansu, ma'ana sun tafi da yanzu misali irin su Maulana Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa sun tafi da albarkatun zauren gaba ɗaya, sabila da mafi yawa yanzu misali kaman a Bauchi da muna da zaurukan ilimi ya fi guda 10, amma mafi yawa ma'abota wannan zauren sun yi wafati. Eh, ‘'ya'yansu sun yi karatu, amma ‘'ya'yansu ba za su iya tahammuli na abin da su suka yi tahammul ba.
Malami ne zai fito tun da safe ya yi ta karantarwa har azahar, a gidansa babu abin da za a ci. Kuma ba zai ba da tax ya ce wai a kawo kuɗin sati ko a kawo kuɗin wata ba. A'a, shi zai je ya noma abin da zai ci, bayan ya noma ya zo ya zauna ya karantar zuwa azahar, daga azahar ya koma gida ya ci abinci ya sake fitowa har zuwa la'asar. To a wannan zamanin kuma yaushe mutum zai yarda da wannan? Ba biyansa za a yi ba, zai bar abin da zai gina rayuwarsa. Shi yasa da aka ga mafi yawa zaurukan ba za a ce sun mutu ba, amma kuma wannan karantarwar mafi yawa malaman sun tafi da abinsu sabila da tsarin karatun zamani da aka kawo wanda zai ruguje wato haƙuri da tahammul na wannan ɓangaren. To Shehu Burhanu, muna son a yi mana ta'aliki akan wani shawari za a bayar wa matasanmu dangane da wato abin da ya shafi komawa da kuma da barbarin da mutum zai samu ya yi karatu, wato kar mu ɗauki iya abubuwan da yake faruwa na malamai a tura kanan a tura kanan shine karatu. A'a, ɗalibai dai a koma a je a yi karatu sabila da al'umman da za su rayu a nan gaba dole suna buƙata zuwa ga jama'an da suke da karatu. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, bisa wato jawabai da wa'innan manya-manyan maluma suka yi, muna cikin gabatarwa kuma Allah ya kawo shi Abul Fati. Lallai wato ya zama wajibi akan ƴan uwa ɗalibai mu koma tsarin magabata ɗin, kamar yadda suke ce mana alaikum bil atiqi, na mun hore ku da tsofin littattafai da tsofin kuma al'amura. Wannan ma da ake faɗa wanda su da yawa da aka ji 'yan zamani suna cewa a kamar yadda Shafi Fati ce wai ana ce maka Maliku annabi ya riƙe ya daraja, ba annabi ne ya riƙe Maliku ba. Eh, lallai haƙiƙa wato magabata ɗin nan tsarin da suka bari, to haƙiƙa an aka sake shi to an ruguza addinin gaba ɗaya, don tabbas tabbas ba a yi su ba. Kuma abin da yasa suke ce mana mu riƙe tsofin al'amura, sabila da hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kiyama ba za ta tashi ba har sai wannan al'umma na ƙarshenta tana la'antan na farkonta. Ma'ana la'anta ba ya tsaya ga zagi ba, zai iya ɗaukan ƙaryata mutum, ai walakanta shi ne. La'anta dai an san kalma ne ta walakantarwa mai muni kuma. To hasali ma kuma har zagin ma yakan iya biyowa baya ga wa'inda a cikin su ma babu cikakken ladabi ga su malaman zamani din. A ɗauko misali, wata rana ina ji a gidan rediyon Bauchi wannan karanta Izziya, sai ya zo magana akan mani, tunda malamai sun tafi akan cewa maniyin Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan khususiyansa ne, shi ba najasa ba ne. Sai yana ɗauko hadisin nan da Aisha radiyallahu anha take cewa takan ga busasshensa a jikin tufafin manzo Allah, kankare shi yake yi ba ya sa ruwa ba. To shi mai Izziya da ya kawo, da yake mazhaban Maliku ne, yace najasa ne, sai shi yake cewa a nan da mu ajiye maganan Maliku, ta yi karo da na Annabi, a nan da mu ajiye maganan Maliku.
Allahu akbar.
Kai hasali ma sai yake cewa bin wannan maganan ma biɗa ne. Subhanallah. To ko shi malam mai Izziya din a wannan zamani namu dana nan, duk mai tsoron Allah, kai har su marasa kunya, in dai karatun da gaske ne sai an cire masa hula. Malami ba fa shi ba bai zamani ma da Imamu Maliku, ballantana a tafi kan Imamu Maliku. To kaga irin wannan shine ƙarya ta magabata din da Annabi ya faɗa din, kiyama ba za ta tashi ba sai wannan al'umma ta zama na ƙarshen ta tana ƙaryata magabatanta ko tana la'antanta. To shawarin mu a nan matasa, lallai abu tsari na magabata, kamar yadda hadisai dai da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani zamani zai zo da musifa, fitina kamar duhun yankin duhun dare, mai tsayuwa a ciki, wanda zaune a ciki ya fi wanda ya tsaya, wanda ya tsaya ya fi mai yawo a cikinta. To wa'innan musifu da ake faɗa ɗin, hatta a ɓangaren neman karatu, kamar yadda Shehu Junaidu ya faɗa, sai ka yi tunanin a wani malami ne ya kamata ka je kai karatun a gurinsa. Sabila da kama ya kunul, wato kama ya kunul murabba ya kunul murabbi, haka sufaye suke faɗa. Yadda shi mai rainon ya zamo, haka shi wanda aka raine shi zai zamo. Rashin bin malamai magabata masu tsoron Allah irin na da, yadda za su tsora ka tun daga mataki, kai da mutum na da hankali ma a cikin matasa a yau ma, irin wa'incan wanda suke bin a wuce a ɗauko manya-manyan littattafai, ai ko ƙaramin yaro ba hali yaron da yake jinjiri ka ɗauko da faffan shinkafa ko sakwara kana neman bashi. In ka ɗauki sakwara da ka ba ma jinjiri, dole mahaifinsa ya ce da aka kashe masa yaro, ko da ko kai likita ne, bai kai ya ci ba.
Shi abincinsa nono. To haka neman ilimi, haka ƙarfi. Bari yi ƙaramin yaro ɗan shekara 6 ka ɗauko buhun siminti da ka ɗora masa, dole mahaifinsa ya ce da kashe shi. To haka ilimi yake, in har aka kai mutum wajen da bai kai ba, to labudda ya ɓata. Kuma matukan mutum ko da ya yi karatun ma ya bi na magabata ɗin, bai zamo mai ladabi ba. Dan matukan mutum ya zamo dai dinga bin al'auran malamai, shi ma nan mummunan masifa ne. Yana daga cikin yasa ma malaman mu magabata da suke mutum bara a ce yayi karatun tajwidi ba, akan koya masa karatun Qur'ani ne har sai ya yi ido sosai a ilimi ma tukunna a fara koya masa ka'idodin tajwidi, in dai ba wai karatun ya koya da tajwidi din ma an tare ba. Sabila da sun ce akwai fanni guda biyu yana iya halaka ɗalibi, suka ce da fannin tajwidi da fannin nahawu. Idan ɗalibi yana ƙarami Allah ya jefa masa ya fahimci nahawu, to yanzu babban malami mai tsoron Allah na yin magana, shi kunnensa tana kashe kunne ne ya ji ina yake saka wasila. To yana raina shi ko na yin dariya ko kuma yana zamowa ya ɗauki wannan ya raina ya ɗauki wannan, sai ya zama mara albarka. Sabila da wasu sa'in malaman sukan yi wani abun wato imtihani, wani kuma abun sukan yi shi sabila da dama su ba da Yawwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Zalla. Wani lokacin ma zalla ne. Kai ya zama ma wani imtihani kuma.
Sosai, ya zama ƙwarai da gaske, sai ya zama wani imtihani. To nan ma dole ɗalibi ya zama mai tarbiyya. Idan malami suka faɗi magana, malamai suka faɗi magana, kaga ta saba, to ai an faɗi yanda ake bi a faɗi wa'innan magana, a faɗe su yanda ya dace. Na biyu abin da yi magana kuma akai, afwan kan na tsawaita, shine shi kansa ma yanda kamar yanda Shehu Junaidu ya faɗa, zaurukan ilimi da yawa ya zamo ya wofinta sabila da rashin masu ɗaukan karatun da rashin kuma hidima da ba a yi wa su malaman, ba za su iya ɗaukan abin da magabata suka wuce ba. To kuma da ma rashin ba a ma damu da neman ilimin, kowa damuwansa kawai duniya ne. Shine da ga mai malam mai daliya yake wani baiti yake ce wai hal musharrifi lil khasis mujillihi wa muzilli zi sharifil asil al athlete. Yana ce kai tan mai ɗaukaka abin da ya zamo kaskancacce yana girmama shi, ma'ana duniya kenan. Damuwa ko duniya, duniya, duniya. Mutane sun manta da cewa rabankan nan yanda annabi ya ce tun kana cikin mahaifiya aka rubuta maka arzikinka, abin da ka samu da duniya da su taru wallahi ba za su iya hana ka ba. Abin da Allah ya sa kuma ba za ka samu ba, da duniya da su taru ba za su iya baka ba. Wannan kowa ya san wannan tauhidin a musulunci, amma rayuwa a kai da riƙe ta a zuciya da muna yi da a ɗauki sanyin rayuwa da sauƙi, da mutum dai fifita ya je neman ilimi aƙalla a wuni ya je awa ɗaya, in ya so neman kuma abin rayuwa ya je shauran awoyin a wannan wurin. Amma ina, sai kaga kuma mutum ya je yana ta neman duniya, ya girmama duniya, ga abin da yake da asali mai dawwama ya ajiye, shi ne neman ilimi. Kuma kowa na son a ce masa shi malam. Sannan kuma ya ci gaba ya riƙe cewa sai kaga mutum ya ce a menene, yana cewa menene faɗin bidin yawo basirun naƙid, amma ya ce mutagafilin an dinihi mutaballidi.
Basirin.
A duniya kan inda yanzu ka samu matashi me ya harka yanzu yake ci dai gaya maka ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga sunayen yan ƙwallo, ga sunayen yan siyasa, ga kaza, amma sahabban manzo ƙwarai da gaske.
Duk motocin duniya ya haddace sunansu.
Amma insha Allah farillan alwala wallahi da yawa da yawa da ga mutum wallahi magidanci, amma wallahi bari iya karantawa. Kwanan nan wani magidanci fa mai ƴaƴa har da jikoki, wallahi ya ce bai iya tahiya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah wallahi tahiya ƙarshe da Hausan boko aka dinga rubuta masa tahiya.
La ilaha illallah.
To dan Allah na wata irin rayuwa ne kai baka samu duniyan ba, kuma lahiran ma baka tsaya ka nema ba saboda girman Allah ba. To su biya zaka gaskiya mutanen mu tsaya mu bi Allah, mu bi magabata, mu ji tsoron Allah. In har ka bi Allah, annabi ya ce la faqar ba dal ilimi, babu talauci bayan ilimi, Allah dai ma rufin asiri. Amma in har ka rungumi duniya, to da ka tashi ba tsuntsu ba tarko. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka da alkhairi, lokaci ya tafi. Za mu mayar da abun magana wanda zai mana miskul kitam, shine babban bakonmu na yau, a Sheikh Munir Adam Koza. Shehu Burhanu, Allah ya saka da alkhairi. Wato wannan kusan abu ne wanda muna buƙatansa a ce sati-sati ko wata-wata ana irin wannan zaman domin wato fahimtar da 'yan uwa da kuma ƙara ma juna sani dangane da yadda za a ɓullo wa matsalolin al'umma a wannan lokaci, musamman a ɓangare na ilimi. Amma za mu koma daga ƙarshe Sheikh Munir ya mana miskul kitam na wannan zama, tare da kuma ba da shawarwari ga matasanmu da kuma ɗalibai yadda za su kula wajen neman karatu da kuma wanda za su karɓi addini daga gurinsu. A karmakallah.
To alhamdulillah. Shawara na farko da zan bayar, Maganan neman ilimi ɗin nan, an yi wata magana muhimmiya, shine maganan karatun jami'a. Da yawa yanzu mutane suna so su maida sai ai maganan ai wani ba malami ne, sai ce ai ko dakta ne ma Islamic studies, ai professor ne Islamic studies. Da ya kamata ku sani cewa tsarin ilimin zamani gabaki ɗayan shi ilimin sana'a ne. Ko da wane suna ku aka ba wannan ɓangaren da ka karanta, ko biology, ko chemistry, ko engineer, ko kowane ɓangare, to haka shi ma Islamic studies ba bambanci gare su ba. Wato ya za a yi a koya maka hanyar da za ka ci abinci ta hanyar ilimin kwamfuta, sai ka je ka yi digiri a kwamfuta. Ya za a koya ma hanyar cin abinci ta hanyar ilimin chemistry, ka je ka yi karatu a wannan. To haka ma idan ka shiga wannan tsarin ka ce wai musulunci za ka koya, a'a, ba karatun musulunci ba, ilimin musulunci ba ne za ka yi. Ya za a koya maka yadda za ka ci abinci a duniya ta hanyar musulunci, shine kawai. Dan haka Mihna ce, sana'a ce kawai aka koya ma.
Mihna ce.
Dan haka ka lura mana yadda ake koyar da ɗalibin Hausa a jami'a, haka ake koyar da ɗalibin Islam da tsarin iri ɗaya ne, lokacin iri ɗaya, komai iri ɗaya ne, sunan topic ɗin ne kawai ke bambanta. Dan haka kar wani ya ce ya je ya karanci Islamic studies shikenan ya zo malami dan yana da digiri ko masters ko PhD da sauransu. Dan haka yanzu nan aka faɗa, Maulana Sheikh Junaid ya faɗa, wani professor a Islamic studies, amma ya ga nuskar kofi na littafin Sahih Bukhari, ce shi wallahi bai taɓa gani ba sai yanzu.
Ya karam kalla, na ga profesan da yana dictation, yana mana dictation a Islamic, professor Islamic studies fa, amma yana innal umara akrahuna ala kitabatil hadith. Wani ya ce akrahuna ne ko akrahuna, ya ce la akrahuna za ku rubuta.
La hawla wala quwwata illa billah.
Professor.
Professor Islamic studies.
To haka kalla, ni na zauna da mutumin da masters gare shi Islamic studies. Ba zan yi tafasil ɗin inda muka zauna da shi ba dan kar ya zama kamar na ba da sufofin shi har za a iya gane da wa nake magana, tunda ba magana ba ce ta yabo, wani kuskure ne a gani bai kamata a ayyana har yadda mutane za su gane ba. Amma dai muhimmi shine masters gare shi a Islamic studies, amma wata munasaba ta taso za a rubuta inna a tsayina kalkausar da haruffan Arabic letters, ya ce wallahi ba zai iya ba, in zo in taimaka. In ka rubuta sunan shi da sunan mahaifin shi, ka ƙara layi ɗaya na larabci da rubutun Arabic letters, ba zai karanta ba.
Inna lillahi wa inna
Amma kuma idan aka zo a wasu wurare da kanshi zaka ji yana bugan ƙirji yana cewa su malaman musulunci ne, yana da masters a Islamic studies. Wannan da a ce zan yi ƙarin bayani, shi ya san da shi kuma ya san mun yi haka da shi. Ya san mun yi haka da shi. To dan haka yanzu wannan
To wato a nan akara makalla, wato akwai abin da 'yan uwa za su fahimta, ba wai muna rushe wannan matakan ba ne na karatu. A'a, kowa a nan Malam Burhanu yana masters ne, Malam Abul Fatihi haka, ni ma haka, Shehu Munir, duka ba wai muna zaune ba ne kara zube.
Kowa yana da kyau, ka nemi takarda dai kawai.
A'a, muna bin wannan tsarin, ba wai muna rushewa ba ne, a'a, kar a yi ko wanda suka yi ba su yi ƙoƙari ba, sun yi ƙoƙari, amma ba nan ne wajen da ake karɓan ilimin da a wayar da kan musulunci ba.
Gaskiya ne.
Wannan ilimi ne na sana'a kamar yadda Shehu Munir ya faɗa.
Gaskiya ne. Dama na faɗi maganan don in gina abun akan muhimman point guda biyu. Muhimmi abu na farko, kar a dogara cikin ayyana jagororin addinin musulunci da wannan takardar. Kamar yadda yanzu ake ƙoƙarin yi, duk wani abu ya taso, idan ya taso na lamarin addini, sai ka ji an ce wanda yake da irin takarda kaza a Islamic studies shi za a baiwa. Kar a kuskura a yi wannan gangancin. Na ɗaya kenan. Na biyu, wanda kuma ya shiga jami'a zai yi karatun Islamic studies, kar ya ayyana ran shi cewa yanzu abin da ya yi ɗin nan, abin da yake samu a wannan jami'ar ya isar masa. A'a, ya haɗa da neman karatu zalla, tunda yanzu zai shiga harkan sana'a da sunan musulunci, to san musuluncin, to ya san ina ake zuwa a samo shi. A zaurukan malaman nan ne ake zuwa a samu. Amma matuƙar za a dogara cewa wanda yake karatun Islamic studies zai wadatu da abin da ya koyo a jami'a kuma ya zo ce shi malami ne, sannan a ɓangaren cikin al'umma zai zama ana ɗora responsibilities na addini gaba ɗaya kawai diba da wannan takardar, to an gama illata addini.
An gama wallahi.
Ma'anan shi za a kai jahilai a makofin ilimin addini a ce su za su yi jagoranci. Don haka za a yi qiyadatul a'malil basir. Tashin hankali yanzu sai ga wa an ce an sa kwamiti na lamarin addini, wane wane dakta wane mai Islamic studies shi zai jagoranci wannan kwamitin. A ƙarƙashin kwamitin ƙila Babban malamin da ba shi ba ma, profesoshin da suka karantar da shi, su sun san cewa dangane da wannan malamin da ke zaure kamar akwai da babu ne. Amma shi tun da ba da takarda, sai a ce ba a san a ji zancen shi cikin lamarin addini.
To kuma ina ga kaman wannan matsalan ma a Najeriya ya fi kamari, kaman a Maghrib haka, Masar, ƙasashen musulunci haka, za ka ga waɗanda suke da wannan suna da itibari ne na daban, waɗanda suke da ilimin zaure.
Sosai.
Ko da ba su da wannan takarda.
Sosai sosai. Ai a irin ƙasashen da suka ci gaba, wannan takardar, kamar yadda na faɗan ne cewa dan ka shiga jami'a za ka yi karatun Islamic studies, tunda ka shiga lamarin addini ba ka wadatuwa da wannan abin da aka samu a jami'a. Ɗan Najeriya ne yake zuwa ya kwanta ya ce ai ni na yi karatun jami'a. Idan ya fito daga aji a jami'a, ba da sauran wani malami sai rana ce in za a koma lakca. Iyakar wurin ɗaukan karatun shi kenan. Sai a je a ɗauko hadisi biyu ko uku a Sahih Bukhari, a ce za a karantar da kai ilimi kaza a Sahih Bukhari, a baka a hand out. Shi ma in ka ga ka damu da wannan hand out ɗin, jarabawa ce ta taho. To irin waɗannan abubuwan su ne musiban da ke damun al'umma. Wajibi ne mu san cewa ilimi yana nan a zaurukan malamai. Ba a yi condemning a je jami'a a yi karatu ba dan a zamanantar, a iya tafiya daidai da zamani.
A karon kalla, ban katse ka ba. Wani ɗaya daga cikin malamanmu a jami'a, sunan shi Dr. Abdul Mu'in. Malami ne a BUK, yana nan yanzu, ɗaya ne daga cikin limaman BUK ma all site. Yake sai wani yake tambayar sa, "Malam, ya zan iya san addini, iya karatun Alƙur'ani?" Makarantar Alƙur'ani ne sosai. Yake tambayar shi ya zai iya Alƙur'ani haka. Yace Alƙur'ani ba a jami'a zaka iya ba, ya ce sai ka tafi gaban malamai.
Allah.
Kuma su kansu malaman zaka samu a cikin profesoci na jami'a akwai wanda in dai wanda malamin da ya san mulki yana zuwa, zaka ji ya ce mana, ko wani malami ne ko dakta, zaka ji ya ce wannan fa ba shine karatun addini ba, nan kun zo neman takarda ne, ku tafi ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Wallahi gaskiya ne.
Allah akbar.
To wannan shine nukɗa ta farko da nake son yin ta'aliki akan ta, kar mutane su dogara da makarantun jami'o'i a matsayin nan ne kaɗai iya abin da suka samu a jami'an nan da shi za su zo su jagoranci lamarin addini. Idan sun san irin haka ne, to don Allah su yi wa al'ummar musulunci adalci. Duk ran da za a ba su wani nauyi na jagorancin addini, su ce a ba wannan suka iya ba, kawai dai in za a ba su lecturing a jami'a na Islamic studies su ansa, amma kar su yi jagorancin addini. Abu na biyu da zan ta'aliki shine maganar da Sheikh Abdul Fatih yayi, maganar da yanzu take damun mutane, sai ka ji a ce ai annabi ne za a bi ba Maliku ba da sauransu. Wannan wata nazariya ce wadda aka kirkire ta dan a cutar da al'umma. A misalin da zan bayar, akwai wani malami, wani ya taɓa zuwa ya tambayi wani malami wata matsala.
Na'am.
Sai malamin yake tambayan shi ce, kana so in baka ansa da zancen annabi ne ko kana so in baka ansa da zancen Imamu Malik? Sai wannan mai tambayar, Allah ya sa ba jahili ba ne kuma ba a ruɗe shi ba, sai ce ka bani amsa da zancen Imamu Maliku.
Allahu.
Malam ya ce abin mamaki, in baka ansa da zancen Imam Maliku ga maganar annabi? Sai ce abin da yasa na zaɓi ka ban ansa da zancen Imam Maliku, na san yanzu idan na ce ka ban ansa da zancen annabi, zaka faɗa min abin da annabi ya ce ne a yanda kai ka fahimta.
Kai ka fahimta.
Amma yanzu in na ce ka ban amsa da zancen Imam Maliku, na san zaka faɗa min zancen annabi ne da fahimtar Imam Malik.
Gaskiya.
Ya ce to in ɗauki abin da annabi ce bisa fahimtar Imam Malik ya fiye mun nutsuwa fiye da a ce na ɗau zancen annabi bisa fahimtar ka. To da haka yanzu duk masu cewa a bar maganan su Maliku, a bar maganan su wane ne, a zo a bi na annabi, a'a, suna so su ce ku bar maganar annabi a fahimtar Maliku, ku zo ku bi maganar annabi a fahimta ta ni.
Gaskiya.
To wani suka gare mu da kai?
Gaskiya ne.
Wallahi.
Gaskiya.
Amma muna da suka da Imam Malik. Dan haka dole ne al'umma su dawo su kalli cewa waɗannan magabatan malaman, wato da nakan so ba a wahan ba, ɗaliban ilimi nakan so kwaman da Allah su bi a sharhin da al-Imam San'ani wa Bulugul Maram. A ciki akwai darussa mai yawa. Idan ya kawo hadisi zai yi sharhin shi, zai zo ya ɗora mutane akan cewa to idan akwai wata mazhaba take kan wannan hadisin, sai ce to ga abin da suka dogara da shi akan mas'alar su ta fiqihu kaza. Idan aka samu wata mazhaba da ta saba wannan hadisin a zahiri, sai ce amma mazhaba kaza sun tafi akan fahimta kaza, amma saboda akwai wasu hadisai wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza da shi suka dogara, sai ya jawo hadisan, har wani lokutan ma yana ƙoƙarin tarjihi.
Shi suka dogara da Allah.
Dan haka ashe dan ka zo ka gani a Bulugul Maram, kamar yadda Sheikh Burhan ya faɗa cewa misali ka zo ka iske hadisin sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa tana kankare mani daga tufan manzo Allah alhali yana sallah, sai ka ce to shikenan wannan ya saba da malikiyan, mani ba najasa ba ne. Ka koma sharhin da al-Imam an-Nawawi yayi hadisin ka gani maganganun da ya kawo na menene hada wannan hadisin da sauran fahimtar malamai. Yayi maganganu da yawa cewa wannan abin da yasa ba a wanke ba, wasu suka tafi akan cewa eh, saboda fahimtar sun fahimci hadisi akan cewa mani ba najasa ba ne, fahimta ce. Wasu kuma suka ce a'a, ai abin ya shafi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, dan haka khususiyya ce.
Khususiyar
Wasu suka ce a'a, tufar da ke jikin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba yadi ba ne, fata ne, dan haka baya tsotsa, idan aka kankare shi kenan, amma idan abin ya zama auduga ne ko wani yadi yana tsotsan lema, to shi wannan sai an wanke, da maganganun malamai akai. Amma shi kila wanda ya karanto hadisin nan yanzu ya ce a bar maganar Maliku, bai san wannan ba duka.
Duk bai san wannan ba. Bai san wannan ba.
Zai zo yayi ta'addi akan abin da malamai suka dage suka yi mujahada. Nukɗa ta ƙarshe da zan ta'aliki akan ta kila minti ɗaya saboda Na.
Wato a nan wajen kafin ka kawo nukɗa na ƙarshe, akwai wanda na ji yana karantar da Umdatul Ahkam a masallaci, sai ya zo ya karanta hadisai guda biyu a jere, kuma dukkansu ingantattu. Wannan ya ce annabi da zai yi shafan kai ya haɗa da shafan kunne. To da ya zo sai ya ce, da ya zo ya fassara wannan hadisin, annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya yi shafan kai yana haɗawa ne da shafan kunne. Shikenan, kafin ya karanta hadisi na gaba sai ya faɗi fahimta, sai ce don haka kar wani ɗan bidi'a ya zo ya ce maka ka ware shafan kai da shafan kunne kaza kaza. Ya gama ta'alikin sa kai, yana zuwa gaba kawai sai ya ce he ga wani hadisin, annabi ya raba shafan kai da shafan kunne. Sai ya ce hadisai sun yi karo. Ka yayi karo dai.
Kuma abin da ke nuna cewa ɗauki ɗora ne suke yi, ba karatun ba ne aka dandake. Yanzu ne lokacin, wato da na zaunar gaban shi za su gane wata nukɗa anan, sai ce okay, da mu da malam duka yanzu muke koyo.
Yanzu muke koyo lalle.
Shi ma yanzu ke fahimtar, dan da ya san da wannan hadisi a ba zai wannan kwabar ba.
Da ba dai wannan bullet ɗin ba. Kwarai ƙwarai da gaske.
To a wannan abin da kuka faɗa, akwai wata nukɗa, muna fira da wani ɗan uwa Abuja kwanaki, sai ce shi fa akwai wani abu da yake bashi mamaki. Ana cewa 'yan salafiyya ba su yadda da fiqh ba, amma akwai wani malami a masallacin sa ya zo na karantar da ahlari. To wannan ya kamata a wayar da hankalin mutane. Na ce masa baka fahimci sharrin su ba ne. Kafin in zo kan point ɗin da nake so in faɗa maka amsar tambayanka, ka ɗauki Professor Mansur Sokoto. Ya yi sharhin Izziya da Larabci wajen shafi 1000 da wani abu. Amma yanzu idan aka zo aka ce maka waɗannan mutanen ba su yarda da littattafan mazhabar Malikiyya ba, suna sukar dukkan mazahibul arba'a, ce to dan me sharhi?
Sai ka ce ta yaya yayi mata sharhi?
To mu gane da sisar da ke ciki. Da ya ɗauko wannan littafin na Izziya yana sharhi, da ya zo kan wata mas'ala sai ya gama sharhinta sai ce amma wannan mas'alar ta ci karo da sunna, sai condemning ɗinta.
Kamar yadda wani wane ne wannan wanda ya zo garin wanda ya rasu a kanan nan ma, a wanda ya shi kuma na Akhdari.
Ya sharhin Akhdari.
Wani mai suna Al-Aminu ne ko Malam Aminu ne?
Ko wancan Malam Aminu Dina Bakar.
Aminu Dina Bakar ai yayi sharhin Akhdari.
Na'am.
Ya je har can garin Zumi Akhdari ya je abin nan da sauransu. In sun zo sai kaga sun ce sun yi sharhi. Amma kamar yanzu fatawoyin su in kana ji a rediyo malaman su sai kaga sun kawo fatawa, Maliku ya ce kaza, Maliku ya ce kaza, Maliku ya ce Da ƙarshe sai a baje Maliku
Daga ƙarshe sai a yi condemning ɗin
Haka.
Sai a ce amma hadisi abin da yake ingantacce shine kaza kaza, manzo Allah yayi kaza kaza kaza. Kuma in sun tashi maslahar son zuciya tsakanin mazhabobi su yawo suke yi. Za su bi Abu Hanifa, za su fi Shafi'i, Maliku, Ahmad da sauransu. To idan sun tashi sai su duba cikin duk fatawoyin nan wanne ne ya dace da ra'ayin Ibn Taymiyyah.
Sai su bi.
To in ya dace da ra'ayin Ibn Taymiyyah ba sa kaucewa.
Sun wafaka masa.
To shi
Sun wafaka masa, sai su ce wa kawai an saba wa annabi, alhalin Maliku ba annabi ya saba ba, ya saba wa Ibn Taymiyyah ne.
Ibn Taymiyyah ya saba. Gaskiya ne. To shi Mansur Sokoto ma a cikin nashi littafin wasu wuraren ma ƙarara zai ma kama sunan Ibn Taymiyyah. Yace sai dai a wannan matsalar fahimtar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kaza, ya ce kaza. Sai na ce wannan ɗan uwan to mafi yawa a sharhin Izziya Amma Ibn Taymiyyah ya ce kaza, sai ya ruguje mas'alar mai Izziya ɗin da maganar Ibn Taymiyyah.
sharhin Izziya, amma Ibn Taymiyyah.
Sai na ce wannan ɗan uwan abin da yasa sun daɗe suna cewa mu bar littattafan nan ba mu bari ba. Sai suka ga wannan siyasar ba za ta yi ba, sai an canza mata salo. Bari a ɗauko littafin sai a ce maka za a karantar da kai, alaman kamar ayyada da shi kenan. Da an zo akan mas'ala sai a ce to amma fa wannan maganan ta ci karo da ta annabi. To kai musulmi tunda aka ce annabi ne zaka bi ba wani ba, Maganan kowa in ci karo ta annabi ai ka bari. Na ce to wani salo ne suka dawo na ruguje littattafan nan da suka daɗe suna yaƙa, amma sun ga sun ƙi rusuwa.
Yaudara ce.
To dan haka ne shawaran da nake ba da a daidai wannan gabar, duk ran da ka ji wani ɗan izala ya ko ɗan salafiya ya busa lasfika ya ce zai fassara maka risala ko muktasar ko nan ƙasa ƙasa Izziya, Ahalari da sauransu, wallahi kar ka tsaya ka saurara. Musiba ce a ciki, wato wani salo ne na a yaudari al'umma a cikin wannan. Wannan shine a magana na ƙarshe, shine maganan tsarin makarantun zaure ɗin nan. Muhimmi ne ƙwarai. Ni roƙon da nake yi ga matasa, dan ina iya yarda cewa masu karatun ne ma yanzu aka rasa. Dan magabata har yanzu akwai waɗanda suke haƙura su zauna a zaure ɗin, su zauna a zauren su karanta, ko da ba za su iya abin da mahaifansu ko malamansu suka yi a baya ba na ba da dukkan wunin, saboda zuruf na rayuwa yanzu.
Ba masu koyarwan ba.
Idan ka ce za ka ba da wunin ka gabaki ɗaya a zaure, to sai in ka yarda da cewa ran da ka samu na masara ka ci, in ma ba ce fa ne a yi tafashi kaɗa, ran da ba a samu ba da kai da iyali ku yi haƙuri, sai in za ka yarda da wannan sannan za ka iya ba da duka lokacin.
Sosai.
To kaga mu 'yan zamani ba za mu yarda da wannan ba. To ko da awa 2 ne ana warewa ana bayarwa. To akwai wanda har yanzu suna ba da sama da awa 2 ma a wuni, amma sai kaga an samu kusuri wajen matasa su je su ɗauki littattafan su je su karatu. Ana ba da kisar Shoman Tijjani da sauran malaman Kano masu karatun asuba, wanda da an fito daga sallar asuba za su zauna a buzun su fara ba da karatu. An ce akwai zaurukan da ɗaliban ilimi sukan fara zuwa su aje layi tun cikin ƙarfe 3 dare ko 4 kafin sallar asuba. Kaga ashe lokacin al'umman tana da kwaɗayin ayi, kuma ga waɗanda suka ba da lokacin su su bayar da ilimin. To yanzu in ma an ba da lokacin, za ka ga masu zuwan ne yan kaɗan, saboda an dogara da cewa kawai za a je a saurari a Bulugul Maram a masallaci. To da a ce wanda yake karantar wannan a masallacin ma ya bi tsari kuma ya sa kyakkyawan niyya, babu laifi a mai da tsarin kamar irin karatun da Maulana Sheikh Abdullahi Uwais yake yanzu. Za ga shi ma zai sanya littattafai, amma littattafai ne ake sawa daki daki, mataki mataki har aji, kuma kowane ɓangare da irin nasu. Amma dai lallai zamanin nan ya kamata a koma ɗaliban ilimi kar su dogara da jami'o'i, kar su dogara da karatun masallaci na Bulugul Maram ko Sahih Bukhari, a koma zaure. Kuma dan Allah ya an koma a ɗauko daga ƙasa. Yanda yau profesan da yake a ɓangaren turanci bai zama profesa ba dole sai da ya fara da ABCD sannan ya zama wannan. Da a ce wannan ilimin da yake da shi yanzu, tun da ya je makaranta yana yaro ma sai ya ce shi bai yadda da a fara masa da ABCD ba, kawai abu kaza ne yake son ya gane, ya aka yi aka kera jirgi, in ya lalace ya zan iya gyarawa. Da daga nan ya ce a fara koya masa, da ba zai koya ba. Amma sai ya fara daga ƙasa har ya kai yanzu yadda zai iya cewa abu kaza ne ya samu wannan na'ura a gyara. To haka ilimin addini, duk wanda zai yi karatu ya fara shi daga mataki na ƙasa har ya kai zuwa abin da Allah ya kaddara masa zai samu. Amma in ya ce zai faro daga sama, zai rikito ne, zai halaka, zai halakar kuma da wanda ya ce zai koyi da shi a baya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ban san ko Maulana Sheikh Abdul Fatih akwai abin da zai kara ba. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana wannan zama a daidai wannan lokaci. Kuma 'yan uwa sun ji irin ilimomi da ya fito daga bakin waɗannan manya-manyan malamai da nazariya dangane da yadda ya kamata matasa su fuskanci neman ilimi da kuma gurin waɗanda za su ɗauki ilimi. Saboda haka mun gode wa babban baƙonmu Sheikh Munir da kuma ɗan uwa Sayyidi Muhammad Abul Fati Athani da kuma sauran 'yan uwa Sheikh Burhanuddin da Sheikh Muhammadu Nasir. Daga ƙarshe kuma muna addu'a ga Maulamu Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa. Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya ƙara masa kusanci da manzon Allah. Allah ya ba mu albarkacinsu. Allah Ubangiji ya dawwamar da alkhairi a cikin wato danginsa da ‘'ya'yayensa da zuri'ansa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsiran da tsawon kwana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin a takaitaccen waɗannan lafuza zan ce ga Sheikh Abul Fati ya yi mana Addu'a na rufe wannan zaman insha Allah.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya mayar da Sheikh Munir gida lafiya, ya sadar da shi da iyalansa lafiya, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.